Taƙaitattun labaran namu na yau, za ku ji cewa wata sanarwa da Hamas ta fitar a yau bayan ganawar Sarki Abdullah na Jordan da Donald Trump na Amurka a fadar White House ya sake jaddada cewa Jordan ba za ta karɓi ko da Bafalasɗine ɗaya ba don ba shi matsuguni, kodayake ya sanar da shirin ɗaukar yara marasa lafiya 2,000 don ba su kulawa. Sanarwar ta Hamas ta jinjina wa ƙasashen biyu, tana mai cewa, "Mun yi jinjina ga 'yan'uwanmu Jordan da Masar kan yadda suka yi watsi da shirin ɗaiɗaita Falasɗinawa, tare da tabbatar da cewa Larabawa na da manufar sake gina Gaza, ba tare da fitar da al'ummarta miliyan 2 da ɗoriya daga yankin ba." Godiya da jinjina daga Hamas ga ƙasashe biyu da ba kasafai aka saba jin su ba, na zuwa ne a daidai lokacin da manyan jami'an gwamnatocin ƙasashen Larabawa ke gargaɗi kan yiwuwar take-taken Trump na sake wargaza zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Tun a farkon makon nan ne Trump ya sanar da shirin karɓe iko daga Gaza, wanda ya gamu da kakkausar suka daga kusan dukkanin ƙasashen, in ban da Isra'ila da ke goyon bayan tsarin. Sai dai daga jiya kawo yau, ana ganin yadda takun saƙan ke kaiwa ƙololuwa tsakaninsa da Hamas, bayan da ƙungiyar ta sanar da jinkirta sakin rukuni na gaba na fursunonin Yahudawa da ke hannunta, wanda Trump ya ce tabbas Hamas za ta ɗanɗana kuɗarta muddin ta ƙi amincewa da sakin fursunonin kafin tsakiyar ranar Asabar. Ku biyo mu da misalin ƙarfe 7 na dare domin jin cikakkun labaran. Kunnen kanawa taku ce.